Kawai dai wataran ina shawara kamar in kashe kaina. Kuma ko yanzu na so in gudu, na kira wata yayata, duk abin da zan yi ina gaya mata, ko yana da kyau ko bai da kyau. Ta ce man.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma chairman, ga wannan yarinya ta zo ofishinku da koken cewa yannanta za su mata auren dole, wanda ga wanda take so, su kuma ba su so ne, wanda har an waye gari cewa ta yunkurin ta bar gida, shi da kai ne ya ce ta dawo gida, kuma ta ta yunkuri har na ma ta kashe kanta, amma dai ta ga cewa wannan ita ce mafita gare ta, ta zo ofishinku domin koka muku halin da take ciki. A matsayinku na ƙungiya da a kullum kiki kuke fafutuka domin ganin cewa kun kwato mai haƙƙi haƙƙi ne, wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa kun shiga cikin wannan a matsala tata domin ganin cewa an yi tufkar hanci?
Kamar yadda mun ka saba, kusan mu masu shahe kukan marayu ne, wanda bai da uwa bai da uba, in ya zo gaban mu kusan muwa uwa ta muwa uba ne. Kuma wannan matsala ba baƙuwa ba ce, ba kuma sabuwa ba ce, tsohin matsaloli ne. Na farko zan fara kira ga uwayen yara wanda suke ɗaukar yaran su ba su karatu mai kyau kuma na zamani, kaga yaran sun waye kenan, to su guji yi musu takunkumi, don ba shanu ba ne su. Kamar shanu ana huda cikin gonar da adda shikka, kaga ana masu takunkumi. To kaga mutum ba a mai wannan, saboda ya san shikka, ya san abin da ba shikka ba, ya san daidai, ya san wanda ba daidai ba. Yarinya ta je ta yi karatu, ka aje ta haura shekara 20, kuma ta ce ga inda take so, kai ka ce ga inda take so, don me ba samun matsala? So ina kira ga uwayen yara su guji ma ɗaya auren dole, don auren dole illa ce, ko kuma irin wannan turjiya ita ke sa ɗaya karuwanci, ita ke sa kangara, ita ke sa fanɗarewa. Yanzu haka akwai wata matsala ta Shinkafi Local Government wadda yake tana gabanmu, wadda ana nan ana wata turka-turka mai zafin gaske. Uban ya kahe sai dai a mutu, ɗaya ta kahe sai dai a mutu. Duk wasu manya wanda a jihar Zamfara su shigo cikin matsalar, ga ma uban yaƙi. So matsalar tana gabanmu, muna bin abin yadda ya kamata ta ɓangaren shari'a, kasancewa muna aiki ɓangare biyu ne: akwai ƙarhin doka, akwai ƙarhin shari'a. Wanda yake matsayinmu na musulmi dole mu tsaya mu yi ƙarhin shari'a, sai abin ya tagayyara ya ci tura, sai mu sa ƙarhin doka mu yi aiki da ita. Wanda yake auren dole haramun ne, kana babu dalilin aura ma ɗaya namijin da ba ta so, babu dalili. Dole ne a bari ɗaya ta zaɓi ra'ayinta ga wannan zamani, ga wannan marra, ga wannan ƙarni da muke ciki.
Mai girma chairman, yawanci a duk idan an ka kira ƙungiyar human right, yawanci abin da ke kawo hankalin mutanen ba ƙasar Hausa shine kungiyoyi ne waɗanda Yahudawa sun ka kafa domin yaƙa addinin Musulunci da Musulmai, wanda shi ke sa yara su kawo koke akan mahaifansu ko kuma kannansu wayayyannansu. Ku a matsayinku na ƙungiyar ku, shin irin kallon da al'umma ke ma irin waɗannan ƙungiyoyin, haka abin yake zuwa gare ku ko kuwa abin yake?
Ƙungiyar human rights gaba ɗaya ƙungiyoyi ne wanda doka ta kafa kai tsaye, ba shari'a ba. So amma nan jihar Zamfara duk wanda a cikin wannan organization namu musulmi ne, babu Kirista ko guda. To duk wanda ko rayu cikin musulunci bai taimaki addinin shi ban gari ba ta ba. So wannan ofis namu kan cokan muna aiki da shari'a Allah ne kai tsaye. Sai mun ga akwai plan A, plan B, sai mun ga rashin mutunci ko kuma abin ya ci tura, sai mu ɗauko doka mu aza kai tsaye. Yanzu kamar wannan yarinya da ta hito daga local government ɗin Shinkafi, abinda muka fara yi, hukumar Hisba ta shigo ciki, Council of Ulama sun shigo ciki, wanda ke duk wuri ne na addini wanda ake bi don ya aiki addinance. Kana mun sanar da ma'aikatar shari'a a jihar Zamfara, wanda yake duka muna so a taro a shigo a yi mutuka hanci, a yi abun addinance. Kana mun ɗauki matsalar mun kai ta gaban sarkin musulmi a Sokoto, wanda ke duk matsala ce guda, muna bin ta from the beginning, mu bi layin da daidai don a samu a ci abun bisa ga maslaha. Amma idan abun ya gagara, to za mu ɗauki mataki na doka kai tsaye, mu yi abin da doka ta ce ai kai tsaye. Amma kafin maganar doka muna bin maganar shari'a. Wannan ƙungiya ta mu ta jihar Zamfara Magana ta gaskiya, ba constitution kai tsaye muka aiki da shi ba, muna aiki da shari'a. Sai abun ya gagara sai mu sa ƙarfin doka mu yi aiki da ita. Kuma wannan yarinya ma da ta zo nan, insha Allah za mu yi wannan, mu gayyato shi wannan yayan nata, duk da mahaifanta sun rasu. Yau mu uwarta, mu ubanta, mu kowa nata. Kuma wallahi ba za mu bari ta gayar ba, ba za mu bari ta shiga karuwanci ba ko ta shiga duniya, wanda ta yi attempting na shiga duniya, wanda har ta kai tsafe shi wanga mai son ta ya dawo da ita. Ta sake yunkurin ko ta kashe kanta, ko ta sha guba, ko ta sha fiya fiya, ko ta gudu ta bar gari. Wata mata ce ta ba da shawara ta dawo ta zo nan gaban mu ta shigar da korafinta, kuma mun anshi korafi kai tsaye, kuma za mu fara aiki bisa korafinta kai tsaye. Za mu gaito duk wanda abin sha kai tsaye, kuma za mu ɗauki matakin da ya dace in Allah ya da. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da jami'ai suke bamu a jihar Zamfara da mutanen ƙasashen duniya suke bamu. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.
Balkisu Suleiman Zuma.
Shekarun ki nawa?
20.
Kiya asali ina ce?
Ƙaura.
To ga ki kin zuwa ofishin Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Me ke tafe da ke ya?
Na zo ne akan iyayena suna son sai ma auren dole, kuma na ce ban san mutumin da suka so in aura, ga wanda na kaso.
Iyayen kiɗin su na haihe ki ko kuma ya?
A iyayena ba su da rai, sun rasu. Wurin yayata nake zaune.
Dukkanin mahaifanki, oyan mahaifiyarki da mahaifanki duk sun rasu?
Eh, duk sun rasu.
Tun yaushe sun ka rasu?
Babana tun ina karama, mamata kuma shekara 4 yanzu.
To yanzu shekara 4 ɗin nan ne kin ka fara kin ka dawo wurinsu, ko kuma dama tun kina karama kike wurinsu?
A'a, bayan da mamata ta rasu na dawo wurinsu.
Akwai wani wanda sun ka shirya za su ba aurenki?
Eh, haka ne, akwai shi wanda na ce ban son.
Me yasa baki sunai?
Halin shi ne bayi da kyau. An ce yana shaye-shaye kuma yana bin mata.
Akwai tabbaci ko kuma kila wani abu da kin ka taba gani a fara mu'amala ku da shi, ko kuma ba ku taba wata mu'amala da shi ba, labari da kin ka ja?
Gaskiya ni ba mu taɓa wata mu'amala da shi ba, amma dai akan shaye-shaye ina ganewa. Kuma akan da an ka ce ma abokin shi da kanshi ya zo ya gaya man duka.
Yanzu kiwa kika so?
Wanda na kaso yana Kano, ɗan Kano ne.
To su a yannan naki mi sun ka ce a kai ne?
Sun ce su yanzu sun hitar da hannunsu sun da na watsa musu ƙasa a ido, na ce ban son wancan wanda za su aura min.
Akwai wata alaƙa tsakanin wanda zai aura wanda suke so su aura maki da su ne ko koya?
Babu alaƙa sosai. Bayan da ya zo ne sai shi uncle ɗina yana ya san yayan shi suna magana sosai haka. Shine kawai yaka ganin kamar na zuban mashi da mutunci tun da na ce ban son shi.
A shi wancan wanda ko in ce kawo maki shi kurmu sun kai suna son ki aure shi, ko kuma shi ya ganki ya ce yana son ki, ko kuma kun
Shi ya ganan ya ce yana so na.
A shi wanda kike so ki?
Eh.
Su yannan naki sun samu zauna da shi sun fahimci ko wane ne?
A'a, ba su taɓa zauna da shi ba. Da uncle ɗina yake magana kawai, sai yana ce mashi ya bar kira na, shi ya yi hankuri da ni, ya man miji.
Ya taɓa zuwa nan garin?
Eh, ya taɓa zuwa nan garin.
Sun gan shi?
Ba su gan shi ba.
To a dami abba su ne?
Kawai dai sun ce tun da na musu wulakanci shi yasa ba su son shi, kuma ba aiki ya kai ba, ba aikin gwamnati ya kai ba, yana ɗan kasuwa, ban san shi ba, ba garin mu guda ba.
Shi wanga wanda ake so a aura maki, shi ma'aikacin gwamnati ne?
Eh, yana aiki Open University.
A to shi wanga wanda zaki kika son ki aura haɗan Kano?
Ɗan kasuwa ne.
A to ke a me yasa shi a kin ka riƙe akan cewa dole kin fi son wannan wanda kusan baki da kyakkyawar alaƙa da shi, ko kuma ba a ma san shi da yadda ci ba? Akwai wani hali na gare da kin gani gare?
Haka ne, akwai, saboda na taɓa guduwa na bar gida, amma shi ne masu da ya sa na dawo.
Ok, bayan an ce za a aura maki wancan ne, sai kin ka gudu kin ka bar gida.
Eh. Eh.
Kin ka je ina?
Na je Tsafe.
To ya an kai shi wannan yasa kin ka dawo? Kin kira shi ne kin ka faɗi mai ga inda kin ka zo?
Eh, muna magana da shi sosai. Na gaya mashi da abin da ka faruwa, ya ce in yi hankuri in koma, ko aure za mu yi. Ya yi son dai a yi da yadda iyayena in za su yadda, in ba dai abin ya ci tura ba ne. Ya suna magana da shi sun ka ce mashi eh, ai su ma in na dawo cikin kwana 2 za su yi mana aure. Sai gashi kuma suna ta lallaɓa shi dai ɗin ya ba hankuri in dawo. Da na dawo kuma sai sun ka koma ma suna nuna mashi ai ba su san shi tun da dai na dawo.
A ke da kin ka bar Gusau kin ka je Tsafe, mi an ne kina zuwa Tsafe?
Kawai dai tahiya ta na yi daga can mu je mu yi auren mutum da dai na ce masu ga wanda na kaso, su kuma ba su san shi.
To shi dan Tsafe ne ko Tsafe ka zama?
A'a, ba Tsafe ka zama ba.
To a baya ga wannan yunkurin da kin ka yi wanda bai ci ya gama da cikas, akwai wani yunkuri da kin ka yi yanzu a baya?
Eh.
Wani yunkuri ne?
Kawai dai wata ran ina shawara kamar in kashe kaina. Kuma ko yanzu na so in gudu, na kira wata yayata, duk abin da zan yi ina gaya mata, ko yana da kyau ko bai da kyau. Ta ce man kai in gudu in zo irin nan wuraren ana iya yi man wani abu, tun da dai ni aure na kaso in yi. Da in gudu in zo nan da abin da an ka yi shikenan, tana da tabbacin insha Allah za a yi abin da ya dace.
Ga kike zo a shi wannan ofis, ta kamar me kika so su maki?
Ni aure na kaso gaskiya, kuma su sun ce ba su amince da shi ba, kuma ko da sun amince da shi, su yayata babu ruwan, ba ruwansu da ni. Kuma can su sai in ma sun amince din, kuma ƙannen baban nawa in ba shi mijin yayata da ita sun nuna suna so ba, ba su taɓa amincewa. Kuma ni aure na kaso mu yi.
Allah samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.